Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 15 ga watan 12 2024. Zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda nake gaya muku, muna nan fa muna registration. Duk mai buƙatar registration ya min DM, lamba ta 08034673856. In kana buƙatar registration, kai min DM, tura maka da tsare-tsaren karatu kan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai in fara karatu da kai. Sannan idan ka san kai registration na mentor, baka ganka a class na yan intermediate ba, so da Allah kai min magana. Yan batch 9 da yan batch 10, so da Allah ya min magana, sai in sa ka a ciki. So lamba ta 08034673856. Idan wannan bidiyon ya tsayi, zan kai shi YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Ku je can za ku samu full bidiyon. Idan ka ga ya tsayi, kana cikin kallo ka ga yanke, to kawai ka tafi YouTube channel, za ka samu full video. So lamba ta 08034673856. Muna nan fa muna registration. Muna nan muna registration, kana buƙata. So mu samu rejection daga nan sama, sai mu sami entry point. Yes. So kun ga irin tafiyar candle nan da nake cewa a hammer candlestick. In ka candle kawai ya zarto da gudu bai tsaya a nan ba, kada kai trading ɗinsa. So kawai kaga za ka ga wannan candle ɗin da ya buɗe kawai sai sama immediately. So sai mu haƙura. Sai mu haƙura next candle. Saboda most of the time bai cika dawowa ba in yi maka irin wannan tafiyar. Sama kawai zai ci gaba da tafiya. Ga wani area nan. Muna da flat EMA, shi yasa market yake so ya consolidate. Amma dai zai closing above our entry point wannan. Definitely. Shi yasa kawai na tafi da bias a nan. Zai closing somewhere here. Yes, somewhere here. Yes, muna expecting a closing a nan wajen. So gashi nan ma ya yi sama. Gani ya yi sama sosai ma. So na gaya muku, idan wannan bidiyon ya yi tsayi, ka je YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders, za ka samu full na bidiyon. So yau muna trading ne based on professional traders. Professional traders suna trading ne, sorry, kaga ya tura ni sama anyway, amma zai ba mu riba yanayin tafiyar. Muna expecting zai zo nan wajen. Zai zo nan wajen. Yes, nan wajen muke expecting, ga wani round number nan. Muna expecting market ya closing nan wajen somewhere here. So professional traders suna buɗe one chart ne, chart guda ɗaya suke budewa, su trading ɗinsu su gama. So abinda muke so mu kenan yau, a one chart za mu yi trading ɗinmu mu gama. Yawwa. Ya ba mu draw, yes, draw. Anyway, za mu tafi da bias again. Mun tafi da bias, kaga wannan ya ɗan ba mu bad entry point ne, sai ɗan danno mu ƙasa, a gani, sai ɗan da muka tafi da bias sai ɗan tura mu sama. So amma dai still dai mun tafi da bias ɗin saboda yanayin movement ɗin kasuwa ya nuna mana cewar market sama zai yi.
Market zai sama, so shi yasa kawai tafi da bias. So bari mu jira after wannan candle ɗin, za mu jira retracement, saboda annan kaga 1 2 3 retracement, 1 2 3 4. So bai retracement ba, muna expecting ya retracement. Yawwa, so na ga muku zan kai wannan YouTube, zan kai bidiyon nan YouTube channel ɗinmu, sai ku je can. Yes, kaga rejection da ƙarfi, you see, very strong. Yes. Aha, sama, sama. So ba mu samu ba, bari mu jira yi retracement. Daga wani area nan kun gana gap ne. So ina zuwa minti ɗaya, bari dan amsa waya. Yawwa, so gashi nan na dawo. Gashi nan mun samu pullback daga 20 EMA da kuma 50 EMA. Sannan muna da flat 200, muna da flat 100. So which means next candle zai mana sama, da yayi rejecting daga 200. So amma dai akwai probability market sama zai yi. So amma dai sai mun sami entry point. Sai mun sami entry point, sai market ya ɗanyo ƙasa ƙasa sosai. Yes. Ya tafi da bias. Na sami very nice entry point. Saboda me? Mun samu pullback daga 20 da 50, sannan 100 da 200 are flat, which means 100, 200 are not strong. So akwai a probability market ya penetrating nasu. Ko da bai penetrating ba, zai yi weak candle. Candle ɗin zai closing closer to them, saboda shi 20 EMA kaga ya ɗan yi pushing up, 50 ma ya ɗan yi pushing up, amma shi 100, 200 are flat. So probability market the sama is high. Ka gani mun samu gap up, mun samu gap up. Bari mu ɗan jira mu gani. So a wannan situation da ba mun samu very nice entry point ba below all EMAs, ba za mu shiga trading ba sai mun samu very nice entry point. So kun gani, market yana so ya double top a nan, even though wannan ya sunan shi 20 EMA, in ka duba shi kuma ya kalli sama da shi da 50. Gashi mun ɗan samu gap da gap up kaɗan, so bari mu jira.
Very strong candle. Bari mu jira sai ya yi ƙasa sosai mun sami entry point. Ƙasa sosai, so ya yi sama kuma, so bai ba mu entry point ba. Yawwa, so gashi nan na dawo. Bari mu ci gaba. So bari mu samu ƙara trading koda guda ɗaya ne sai mu tashi. So kun ga na zo na zazzana nan gurin. So muna expecting market, yes, ya sama nan. Definitely market zai sama tunda ba ma consolidation area. Mun samu higher high a nan. Muna da 15 seconds. Kun gani yadda ya sama. So shi ma definitely zai ba mu riba. Kun gani, shi ma ba mu riba. So gashi nan mun yi trading guda biyar. Kun gani, 5 trades. Mun ci guda huɗu, mun samu draw guda ɗaya. Kun gani? So haka professional traders suke trading ɗinsu. Za su nemi one pair, su samu opportunity ɗinsu, su trading ɗinsu su gama. So in kana so ka zama pro trader, ko da yaushe in ka buɗe pair guda ɗaya, ka tsaya ka natsu, ka fuskanci ina ta dosa, sai kai trading ɗinka, kai ma sai ka zama pro trader. So haka pro traders suke trading ɗinsu. Ba sa in sun yi wannan trading ɗin su buɗe wani pair, su yi wannan, su buɗe wani pair, su yi wannan. A'a, a pair ɗaya suke trading ɗinsu su gama. So kun ga ga market na ya zo wani engulfing zone nan. Kun gani zone? Kun ga wani zone nan? Yes. Market ya zo zone na kuma tafiya da bias na. A gani na ƙara trading guda ɗaya. So haka pro traders suke yi. Suna tsayawa su natsu, su samu currency, su fuskanci ina currency ya dosa, su trading ɗinsu su tashi. Yawwa. Yawwa, so gashi nan kun ga shi ma bani riba ta. So kun ga trading guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Trading shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ɗaya draw, guda biyar duka ci. Kun gani? Duka ci. Kun gani? So in dai har za ka natsu, kana so ka zama pro trader, to ka koya wa kanka sticking akan currency guda ɗaya. One pair, ka tsaya ka natsu, ka duk ka fuskanci ina ta dosa, sai ka rinƙi trading ɗinka hankalinka kwance ba tare da wani ɓata lokaci ba. So bari in ɗan yi muku bayani. Kun ga trading na farko gashi nan Da na fuskanci market, ga direction ɗinsa, ya yi up, ya yi retracement back, sai engulfing, sai na bi shi. Kun gani? Nan fa shi ma ya yi hammer candlestick continuation, sai na bi shi, amma me? Sai bani bad entry point, sai dawo ƙasa ya bani draw. Nan fa, nan kuma after wannan candle ɗin na ga hammer candlestick da ɗan gap down kaɗan, market ya ɗan yau ƙasa, na bi shi. Yes, sai na yi trading ɗina based on continuation. Nan kuma da market ya je retracement ya dawo nan, sai ya mun wannan pattern ɗin, ya yi rejection daga 20 EMA da 50 EMA. Ina da flat 200 100, sai na tafi da bias. Nan ma sai na ga market na higher high, higher low, market engulfing, sai na continuation. Nan ma market ya yi retracement back to key level, na samu a engulfing zone, sai na bishi. In ka duba trade ɗin gaba ɗaya, duk call ne, duk buy ne. Kun gani? Call. Ka gani? Call. Haka ake yi. Ka gani? Call. Ka gani? Call. Ka gani? Ka gani? Call. Ka gani? Duk buy ne gaba ɗayan trading ɗin. Saboda me? Na fuskanci direction ɗin market duka da buy, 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 buy na tafi. Duk sanda ga market ya ka nemi direction kawai ka bi shi, yawwa, za ka rinƙi cin trading. Amma in dai kana against direction ɗin market, so za ka ga kana ko ka samu 50-50 ko kuma ka rinƙi faɗuwa ma a trading. So lamba ta 08034673856. An kana buƙatar registration, kai min DM, sai in tura maka da tsare-tsare. Na gode, sai an jima.